Wannan shi namu na yau za mu tafi kai tsaye mu ji kamar yadda yake a sunansa shirin cewa al'ummar Falastin. Malam Awal, za mu so mu san su waye Falastinawa?
So Malam Ahmad, idan aka yi maganan Falasɗinawa, su ne mutanen da suke rayuwa a wannan alƙaryan ta Falasɗin, ko abin da ya shafi mutanen da za mu iya cewa suke kula da ko suke a iyakoki na Masjidil Al-Aqsa, kuma waɗanda Larabawa ne, Larabawan Middle East, waɗanda suke da asali da zama a wannan wurin shekara dubbai a baya a tarihi duka baki ɗaya. So za mu iya cewa waɗannan su ne Falastinawa a waɗanda suke a wannan yanki, wanda kuma yankin su ne a shekaru da dama, kamar yadda na faɗa, kamar shekara dubbai ma, su ne ma'abota wannan bagire ko ma'abota wannan wuri ko mazanna baki ɗaya. Kuma abin da zan iya faɗa shine za ka iya samun cewa dukan al'ummar da ke rayuwa a wannan yankin, kusan kaso 80 daga cikinsu dukansu al'ummar musulmi ne, wanda kaso 71 daga cikin 80 ɗin nan, so kaga kaso 71 su duka Ahlus sunna ne, suna bin tafarkin ko mu ce makarantar Ahlus sunna ne wal jama'a, Wanda kaso muna iya cewa ba su kai 1% ba, tunda 0.1 su ne suke bin makarantar Ahlul Baiti, ko mu ce abin da aka fi sani da Shi'a, sai sauran kuma al'ummomi da kuma mabambantan fahimtoci.
Wal jama'a.
Kenan zaka iya cewa yankin Ahlus sunna ne suka yi dominating nasa, wanda su suka ɗauki kaso 71 a cikin kaso 80 baki ɗayan shi, wanda shi a duka baki ɗaya 0.1 ne, ba su kai ma kaso 1 daga ciki ba.
Daga ciki.
Na'am.
To gashi ka faɗi wata magana mai muhimmanci, amma dai za mu zo kanta, magana shi wannan percentage ɗin.
Na'am.
Menene ya kawo Isra'ila? Ƙila al'umma su san shin wannan abin da Isra'ila ke yi, gashi ka faɗa cewa al'umma ne ke rayuwa shekaru dubbai, to amma kuma gashi yanzu ƙasa da shekara 80 ana ta yaƙi akan wuri ɗin. Su Isra'ila suna ganin nasu ne, a lokacin da su Falasɗinawa kuma kamar yadda ka faɗa cewa shekara dubbai. To me kawo wannan bandarwa haka?
To, ka san Yahudawa su ma tsohuwar al'umma ce, kuma kusan za mu iya cewa su suna daga cikin addini, daga cikin Abrahamic religion da muke da su guda uku, su ne kusan na farko. To amma mun san dai da Alkur'ani ta bamu labarin su da irin taurin kansu da abin da ya shafi takadarancin su, saboda takadarai ne kamar yadda duniya ta sani duka baki ɗaya. To sun sha fama da yaƙe-yaƙe da daulolin da suka gabata a baya, saboda wannan tsaurin kan da tsaurin idan wanda mun sani har Allah tabaraka wa ta'ala ba barin shi suka yi ba da sauran abubuwa.
Da gaske ne.
So wannan ya sanya masu yaƙe-yaƙe tsakaninsu da dauloli, dauloli suka tarwatsa su duka baki ɗaya, suka zamto sun yi hijira, duk sun bar yankuna, tunda asalinsu zaka samu su ma mutane ne waɗanda suke rayuwa a wannan yankin na Middle East baki ɗaya a siyasan duniya can in muka koma lokuta zamunna masu yawa sosai. So amma bayan zuwan addinin Kiristanci ya sanya suka ta yaƙe-yaƙe da waɗannan daulolin na Rum da sauran abubuwa. So wannan ya tilasta musu barin gidajensu da yin hijira da sauran abubuwa, suka fantsamu a cikin ƙasashen Turawa da wasu yankuna na Asiya da ma Afirka baki ɗaya.
To kenan idan na fahimta, su ma suna da haƙƙi kenan a yankin da suke magana a Falasɗin cewa yankin su ne?
Eh, to za ka iya cewa su ma kakannin kakanni shekaru dubbai a baya nan ne asalinsu, nan ne origin nasu. So kuma ai ka san nizami yana canzawa lokaci bayan lokaci. Al'umman da suke rayuwa, misali yanzu in ka kallo kamar misali a ce ƙasar Hausa ko wasu yankuna, kaga ai an yi dauloli da yawa a baya waɗanda daulolin nan yanzu sun rushe. Mun san akwai irin su Ghana Empire, a Afirka nake magana baki ɗaya, akwai irin su Mali Empire, akwai Shanghai Empire. To yanzu sai a ce misali 'ya'yan Shanghai Empire sai su taso su ce su claiming cewa daular yanzu Najeriya ko wani abu makamantansu tasu ne. So kaga nizami ya canza, tsarin duniya Za a yi
za a yi rigima kenan. tunda an shata layi cewa daga nan iyaka zuwa nan iyakar nasu wane ne, daga nan iyakar nan zuwa kan, kuma kowa ya yarda, takarda ta aminta, su ma mutane sun yarda. To na fahimci wannan.
Tunda zaka samu cewa misali a ce kakanninsu na kusan 20 da kaza ne. Ba kuma duk ba nan aka haifi. Kuma mun san asali yanzu yadda sabon new animal nizamin duniya yake tafiya baki ɗaya, wane ne citizen na ƙasa? Ai kaga wanda a nan aka haife sa ko wanda aka haifi kakanninsa a wannan gurin, ko kuma ya registration ko wani abu makamantansu.
A nan. Ko registration.
So amma gaskiya a wannan duniyan, wannan yankin yanki ne na Falastinawa, sai zuwa dan abin da ya faru irin a ce a tun da duka baki ɗaya, duk da akwai wani abu da ya kamata al'umma su sani in ana maganan Yahudawan nan fa, ba wai Yahudawa ba ne ke yaƙi duka kacokan Yahudawa baki ɗaya suke yaƙi da mutanen Falastin. A'a, wasu al'umma ne daga cikin Yahudawan, Zionism ko Zionist movement, wani movement ne wanda aka ƙirƙira, kila zaka samu kila a 1917, kwana-kwanan nan, ba wai wani da daɗewa ba, 1917, 1917 kenan, wanda Theodor Herzl ya samar. So kaga abu ne wanda na kwana-kwanan nan dukan shi baki ɗaya, a lokacin da suka kira na declaration ɗin nan na Balfour Declaration a 1917 ɗin, 1917, a wannan lokacin ne a ce Britain ta gane cewa eh, wannan yankin yanzu a ta bar ma Yahudawa shi, ko kuma Yahudawa ake son a gina ma wannan yankin.
A gina ma Wannan yankin.
Da shahararren kamfen ɗinsu da aka sani na abin da suke cewa The Return, ma'ana a koma asali na gida, su samar da nation baki ɗayansa.
Asali.
To ka san ai wato abubuwan da ya shafi Falastin duka baki ɗayansa yana da wahalar mutum ya iya idrakinsa ma damar bai fahimci menene daular Othmaniya ba kacokam ɗinta da yadda ta ruguje, me ya kawo sabubban rugujewan daular, saboda ai Falastin yana ƙarƙashin daular Othmaniya ne ta Turkiya.
Kacokam ɗinta. Turkiya ta yanzu.
Na'am, ta Turkiya na yanzu ba. So sai mutane suna buƙatan su koma su ga me ya kawo musabbabin wannan rugujewar wannan daular, da kuma abin da ya shafi yaƙin duniya na biyu, na yaƙin Hitler, da yadda ya karkashe Yahudawa da dalili, duk da dai akwai dalilai da yawa wanda ya sanya shi kan shi, misali a ce Adolf Hitler ɗin yayi waɗannan yaƙe-yaƙen, duk mission ɗinsu ne na samar da wannan Isra'ilan, ko mu ce ƙasar Yahudawa mai zaman kanta, saboda Turawa sun gaji da su a zamantakewar da suke a wannan yankin duka.
Na biyu. Hitler. wannan abu. Zaman kanta. kullum. To, Kamar yadda shi Malam Awal ya faɗa, lallai akwai buƙatar mutane su koma su bibiyi wannan daula ɗin ta Usmaniya ɗin kamar yadda ya ce, domin su san haƙiƙanin abin da ya faru. Yanzu abin da za mu je nukuɗa ta gaba shine yaƙin da ake yi yanzu tsakanin Falastin da Isra'ila. Abin da sa muke cewa Isra'ila, kamar yadda ya faɗa, akwai ƙungiya ce Zionism, kamar yadda kace suke wannan yaƙin. To amma dai tunda gwamnati ce ke yi, to za mu ce Isra'ila Ƙasa ce ke yi.
Ƙasa ce baki. Na'am, sosai sosai.
Akwai mutanen da suke taimakon, kamar suka shige gaba a yaƙin, suka zama kamar su ne jagororin yaƙin, suna kamar fansar yaƙi ɗin. Mu iya cewa akwai ƙasar Iran, ta zama ita ce jigo, ba ta jin kunya a ko'ina, tana fitowa ta bayyana cewa tana tare da Falastinawa. A yanzu akwai Yemen, sai sauran ƙasashen da ba a rasa ba irin su Lebanon. To yaya abin yake? Gashi ka ce mun fasantar ɗin ahli sunna a cikin 80 a Palestine ya kai 71 cikin 80. To amma kuma wa'annan ƙasashen da muka lissafa dukan su ƙwara ukun nan kusan Shi'awa ne, musamman ita Iran.
Sosai sosai.
To me ya kawo wannan faruwan hakan a tunaninku kuma a yadda kuke kallon al'amura?
So babban dalilin da ya haifar da wannan abun, bayan rushewar daular Othmaniya, tsarin siyasan duniya baki ɗaya ya canza. Da ana yaƙe-yaƙe ne ko kuma siyasan duniya baki ɗayansa yana da alaƙa da ɗayan biyu ne. Ko dai kaga ana yaƙe-yaƙe a ƙasashe saboda abin da ya shafi addinai, ko kuma abin da ya shafi ideology, political ideology, ma'ana fahimtocin addini, kaji waɗannan communist ne, waɗannan capitalist ne, ko kuma socialist, kamar yadda ake fahimtoci na siyasa.
Addinai. Fahimtocin siyasa. Siyasa.
So a da a irin waɗannan tsarurrukan ake gabatar da siyasan duniya baki ɗayanta. To bayan rushewan wannan daular ta Ottomaniya ta Turkiya, sai ya zamto nizamin siyasan duniya ya canza salo, ya koma ana yin sani saboda economy, tattalin arziki Na yaƙoƙin duniya.
Tattalin arziki. An aje wancan.
An aje wancan na abin da ya shafi addini da sauransu.
Addini da siyasa. Yanzu an zo an dawo neman kuɗi.
An dawo neman kuɗi da influence da sauran abubuwa a siyasan duniya. To.
A alif da 1947 da su Britain suka ga cewa ya kamata su miƙa ragaman Palestine a hannun Yahudawa. Dama sun shirya sun da na gaya ma declaration ɗin da aka yi ya faru tun 1917.
17.
To tun wannan lokacin ake ta shirya Yahudawa da sauran abubuwa. To sai Britain sai ta fita a 1948, sai ta bar ma Palestine a hannun Isra'ila. Su suka goge a karatu, suka goge a abu, an shirya su ne dama saboda wannan manufan dukan ta baki ɗaya.
Na gane. Saboda wannan manufan.
To 1908 ɗin nan, bayan fitan Britain, sai al'umman Palestine mazanna wurin 'yan asali sai suka nuna ba su yarda da wannan mamayan ba da Isra'ila take da kafa tubalin cewa yanzu ita ma ƙasar ta ne.
'Yan asali.
To sai yaƙin cikin gida, civil war, sai ya ɓarke tsakaninsu. A wannan lokacin ƙasashen Larabawa, musamman Jordan da Misra da wasu ƙasashe, musamman Lebanon ɗin da sauransu, da boda da Palestine ɗin, sun mara ma Falasɗinawa baya a cikin wannan yaƙin da aka yi na 1948 ɗin nan.
wanda suke da boda 48.
Sun mara musu baya.
Ma'ana boran farko.
Boran farko.
Da aka fara daga cikin gida.
Aha, sun mara musu baya. Saboda har yanzu spirit ɗin daular Ottomaniya bai gama sakin Larabawa ba.
Suna jin cewa akwai wannan,
Suna jin akwai har yanzu, su har yanzu suna ganin yan uwansu ne a addini, yan uwansu ne a kabila.
a Kabila.
So su kuma Turawa, musamman su Amerika da kuma ƙasashen Turawa baki ɗayansu, suka haɗa kansu.
Amurka, Faransa, Ingila.
Eh, kaga Amurka ai continent ne mai zaman kansu, sai kuma haɗakan Turawan duka baki ɗaya, European Union.
European Union.
To su kuma sai suka koma daga ɓangare ɗaya suna mara ma Isra'ila baya. To sai aka gwabza yaƙi haka, saboda ai wannan yaƙin da aka yi, bayan an gama yaƙin, kaga Jordan kusan ita ke ta kwaci kusan gabashin Al'aqsa, yayin da Misra, Gaza a hannun Misra ta faɗa a wannan yaƙin da aka yi.
Haka ya faru.
Su kuma sojojin Isra'ila, yammacin Al'aqsa ya zamto a hannunsu da sauran wasu wurare da suka mamaya. So a hankali a hankali, bayan lokuta, sai ya zamto wannan spirituality din, mun sani abu ne wanda yake a buɗe, addini ya fita daga cikin Larabawa, gaskiya kenan ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Wanda zaka gani cewa in ka koma yanzu musamman a UAE da sauran Dubai da Abu Dhabi da Qatar ɗin nan, da za ka sha mamakin irin yadda suka wofantar da addini, sun mai da hankalinsu kawai a yadda siyasan duniya yake yanzu na economy din da sauran abubuwa.
Za ka sha mamaki. Haka suke.
Ai ya kamata mutane su yi hankali, su yi tunani, me ya sanya waɗannan 'yan uwansu ne a race, ma'ana a jinsi da ƙabila, Larabawa ne, 'yan uwansu ne a addini, amma me yasa ba sa tsayuwa tare da su mafi akasarin lokuta?
jinsi
Me yasa ba sa investing a cikinsu? Me yasa sai ka ji Dubai ta yi investing a America na trillions of
Amma lokacin da ga raunana abokansu, amma sun
a lokaci guda kuma gashi. Me yasa wani lokaci sai ka ji Misra ta ce ba za a shigar da Palestine, ba za a shigar musu da kaya ba saboda sun rufe bodan Ga wuri ga wuri.
Kuma ga wuri ga wuri.
So Larabawa su ma sun ɗauki wancan sabon nizamin na siyasan duniya.
Na
Kusan kana iya cewa kacokam yanzu siyasan su bata da alaka da addini.
Suna kallon mai duniya ta sa gaba, mu sa gaba.
Me za su samu shine kawai, mai duniya ta sa gaba, su ma su sanya gaba.
Na gane wannan.
To amma Iraniyawa, wannan a daidai wannan lokacin za ka gane wani mu'ujizan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da sura nan ta aya ta 3 daga cikin suratul Juma'a, wayalhaquna ko wayalhaquna, menene wannan ayan, aya na 3 na cikin suratul Juma'a da ya salam.
Ni ma dai ta ɗauke.
Ni ma So lokacin da wannan ayan ya sauka, Aba Hurairah ya ce muna zanne a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai na ce mashi, su wane ne waɗannan mutanen?
Kuma alarammomi.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ansa mana ba sai da ne mai tambaya guda uku. Salman al-Farisi yana zanne a wurin, sai manzon Allah ya dafa kafaɗan Salman al-Farisi, sai yake cewa wannan addinin, law kana al-imanu inda tuyar Da addini zai kasance a ƙololuwan fuyira, mun san tauraro ne, Zai kai ƙololuwan wannan wurin.
Tauraro.
To lanaluhu rijalu min haula, da al'umman wannan mutumin da na dafa kafaɗan shi, Salman al-Farisi, da sun isa zuwa ga wannan addinin, da sun cimma wannan addinin.
Salman al-Farisi.
Ma'ana isharan da wannan hadisin yake badawa shine da duk al'umman duniya za su juya baya saboda yadda ya nisa ya zamo abin da ya zamo.
ga addini
Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa addini yadda ya zo bako zai zama bako a addini. So da al'umma ko mutanen Salman al-Farisi to za su iya tsaya ma addini, su ba za su juya baya ba. To wannan shi yasa ni duk lokacin da na ga Iran ta tsaya tsayin daka, duk lokacin da duka Larabawa suka sunkuya ma kafircin duniya, amma Iraniyawa suka buɗe idonsu suka tsaya, ko da dukkan al'umman duniya sun juya musu baya ba su damu ba. So wannan al'amarin yake dawo man nake gane ƙara girman mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma in ka koma tarihin shi kanshi Salman al-Farisi din, sai da ya zamto cewa shi kadai ya rayu, shi kadai ya mutu a cikin dokan Sahara, daga shi sai matansa, saboda tsayuwa akan gaskiya. Sai da ya bijire ma kowa, duk wanda bai kan gaskiya, har ma sahabban daga wannan lokacin sai da ya koma shi kadai ke rayuwansa. To haka al'umman Salman al-Farisi, ko da duk duniya kowa zai juya ma addinin baya, muna da yaƙini tunda manzon Allah ya faɗa, mutanen Iran za su ci gaba da tsayawa very stand ga wannan addinin baki ɗaya. So wannan shine abin da ya faru duka baki ɗaya. Shi suna mutane suke ganin kamar al'ummar Larabawa baki ɗaya sun juya ma al'ummar Palestine. To tsarin siyasan su ne ya canza, sun koma realist. Kawai menene za su samu na duniya, menene abin da ke gaban su, ya za su bunƙasa tattalin arzikin su, amma duka baki ɗaya siyasan su babu addini a cikinta ko kuma racism ko wani abu makamantansu.
Gaskiya ne. To daga ƙarshe, saboda yanayin lokaci, za mu so Malam Aula a ja hankalin mutane su iya gane cewa lalle ko kuma gwagwarmayar da Falasɗinawa ke yi ba suna yi ba ne a ƙashin kansu, kamar yadda ka faɗa cewa a koma a bibiyi tarihin daula Usmaniya, yanayin da ta yi addini hidima, ta yi abin da ta yi. To lalle Falasɗinawa ba suna gwagwarmaya ba ne a ƙashin kansu, haka ita ma Iran ba tana yi ba ne a ƙashin kanta. A'a, sun haɗu ne suna yi ne domin addinin Musulunci. Ta yaya ya kamata al'umma su fahimci wannan? Shine muke ganin cewa Malam Awal ku ja hankalin mutane su fahimci haka, insha Allah al'azim.
So lallai lallai yanzu kana iya cewa Maulana Prof Ibrahim Ahmad Maqari yana cewa za ka ga idan ka kalli kanka, ka haɗa kanka da mutanen Palestine, so za ka ji kunyan kanka. Duk musulmi in ya kalli kanshi ya ga irin yadda suke tsaye a cikin al'amarin addini da jajircewansu da dawo da martaba addini, ya ce to mutum zai raina kansa ya ga cewa suke kula da hakikanin addini. So mu da muke nesa da su, muke a Afirka da sauran wasu ƙasashe duka baki ɗaya, ni ya kamata mu yi a irin wannan lokacin? Solidarity.
Goyon baya.
Goyon baya, nuna kana tare da su. Sympathy, abin da Ibn Khaldun ya kira asabiya, shine wannan social solidarity din. Ka tashi ka gaya ma duniya cewa kai kana tare da wani. Al'amarin da ake na mamaya a Isra'il da kashe ƙananan yara ya saba ma dokan ɗan adamtaka, ya saba ma hankali duka baki ɗaya. Mun sani Ruhullah ko Khamenei a Khomeini ko afwan Imam Khomeini, Ruhullah Imam Khomeini a 1979 ya sanya ranar Kudus ta duniya, wanda gashi har wannan shekaran ana gabatarwa. So duk ire-iren waɗannan abubuwan, ko da mutum ba zai rally ba saboda kowa da irin fahimtarsa da salon shi da abin da yake gani, so ya kamata mu zanna mu yi wasu conferences har al'umma su iya fahimta, saboda siyasan duniya dukan ta baki ɗaya tana tare da farfagandar media, tana tare da me al'umma suka karkata a kanta. Saboda duk ƙasashen nan da suke kasuwanci baki ɗayansu, yanzu misali al'ummar Najeriya kaɗai za ta iya canza siyasar Palestine saboda population ɗinta.
Population ɗinta akalla ana magana kusan mutum miliyan 250.
Aha, yanzu duk masu zuwa tourist a Dubai, duk Najeriya ba za mu ƙara zuwa tourist ba, misali.
Ko da gwamnati ba ta yi ba,
ko da gwamnati ba ta yi ba, 'yan kasuwan sai ba za su ƙara zuwa Dubai ba sayan zinari da sauran abubuwa.
Sai an yi wani abu.
Sai al'umman kaza sun yi kaza.
Ɗalibanmu da ke karatu a Misra da sauran wurare su ƙara fom, duk da yanzu zuwa yanzu zaka iya cewa Misra wani lokacin tana nuna tana tare da Falastin da sauran abubuwa.
Ido kihi, ido bado.
Aha, saboda abubuwa. Balle in ka dawo yanzu a abin da ya shafi Turkiya wurin wannan mutumin A Erdogan.
Ya guda. Erdogan, eh.
Kaga shi yana ta ƙoƙarin wayau ne wa siyasar duniya, kamar yana raba ƙafa ne, wanda kuma ya kashe kanshi yanzu ga rikicin cikin gida ya haifar ma kansa da shi da sauran ire-iren waɗannan abubuwan.
Yana raba ƙafa. Zai gaskiya ya kunno.
So wajibi ne al'umman duniya su gane ina siyasar duniya. Kasan shine matsalar mu fa, ba mu ma fahimci ina siyasar duniya ta sa gaba ba.
Na Aka kalla me ya kamata a yi.
Me ya kamata a yi. So wajibi ne sosan sosai.
Ba ka ganin kamar munan Najeriya an bamu da rigima abinci ne?
Eh, a ba rigiman abinci bane ba gaskiya, zan iya cewa ƙarancin hadara ne.
Ko?
Ai sosan gaske, saboda ai akwai mutanen da yanzu su kamar mutanen Gaza ɗin, wata ƙungiya ta human rights tana musulta al'umman Gaza da cewa kamar wani prison ne, open prison, mafi girma a duniya.
Open prison. To ai haka bai tabbatar lokacin da suka koma bayan an gama wannan yarjejeniya da mutane suka iya tabbatar cewa ashe da mu cin kurkuku suke.
Saboda tsanani. Sosai, saboda tsanani da wahala.
Saboda tsanani da wahala.
Amma a wannan bai hana masu tsayuwa akan lamarin addini ba.
A gashi nan ma kana gani.
So kaga wannan Najeriya ka ce wai matsala abinci ko wane ba shi bane ba, rashin hadara ne da ilimin siyasan duniya da sauran abubuwa baki.
Zama dalili ba. Na yarda da wannan. Bai zama dalili ba. Lallai bai zama dalili. To ai musamman mai zan ƙara maka akan wannan issue din shine musamman yadda Isra'ila take kallon cewa ta kai babba a sabgar tsaro. Amurka take ganin cewa ta kai babba a sabgar tsaro. Amma wasu abubuwa da suka faru tun daga karanci yanzu mu ce daga 7 October ɗin nan da ya faru 2023, harin 7 October zuwa yanzu, har aka yi wannan yarjejeniya din, har aka riƙa masanya, har abin da ya faru ya faru. Lalle ya tabbatar da cewa zama cikin talauci ko zama cikin matsi ba zai hana al'umma su yi abin da ya kamace su ba.
Sosan gaske, sosan.
Lalle Falasɗina sun gwada iya wannan kaɗai ya isa a ce mutanen Najeriya su fahimci cewa matsin da suke cikin su ba zai hana su yi ilimi ba, ba zai hana su zama abin da ya kaso zama ba.
Kuma akwai wata gaba muhimmiya. Idan mutane suna son su gane wannan mamaye ta Isra'ila me take nufi duka a siyasan duniya. So akwai wani article da aka rubuta, The Deal of Century. Wato mamayen nan ta Isra'ila da suke cewa tsohon Isra'ilan To Zartol ɗin nan, tsohon Isra'ilan su, ƙasan Isra'ila.
Zarton kamar yadda ka ce.
Ba wai yana nufin wannan ɗan kulokon na Palestine kaɗai bane ba. Jordan ɗin tana ciki.
Tana ciki, haka suka ce.
Kai har in ka kallo map ɗin baki ɗaya, har Saudiya da Ka'aba baki ɗaya suna cikin wannan mamayen nasu da target ɗin nasu, kuma suna son su cin mashi kafin zuwa ƙarshen wannan century.
Wannan haka yake. Kamar na TRT, akwai wannan tashar nan ta TRT. Ai sun yi wannan report ɗin, sun bara har da map ɗin. Saudiya tana ciki, Syria, har da ita kanta Turkiya.
Da Turkiya duk suna ciki duka baki ɗaya da Jordan ɗin duka baki ɗaya.
Da har ita Dubai ɗin.
To al'amarin ba wai wasa bane ba, kuma su idan za su yi abu da kasan Yahudawa, saboda in za su yi abu su da gaske suke yi, za su kwashe shekaru ɗaruruwa da sauransu suna targeting nasu.
Gaskiya wasa bane. Da gaske suke, yana ma.
So a yayin da al'umman musulmai, ko mu ce duniyar musulunci, ta faɗa a irin wani bacci mai nauyi, ba ma bacci bane ba wannan, kana iya cewa su ma ne.
Su ma ne.
Ba bacci bane ba gaskiya, amma ya kamata al'ummar musulmi duka baki ɗaya su farka dangane da wannan al'amari.
Allah ta'ala ya faɗakar da mana al'umma. Wannan shiri kamar yadda kuke kallo mai suna Al'ummar Falastin, wanda muka yi babban bakonmu a yau, masani kuma marubuci mai sharhin siyasa da kuma al'amuran yau da kullum, Malam Awal Bilal, kuma ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran Profesa Sheikh Ibrahim Makari. Yau mun samu albarkacinsu kuma sun zo sun sa mana albarka kamar yadda kuka ji daga bakinsu mai albarka. Saboda ƙarancin lokaci za mu tafi kai tsaye ban kwana, sai kuma wani lokaci idan Allah ta'ala ya kaddare mu za mu sake gayyato shi domin ku zo ku ji kaɗan da kuma ƙarin bayani akan abin da ya shafi al'ummar Falastin. Malam Awal, sai a yi bankwana da masu sauraro.
So insha Allah tabaraka wa ta'ala muna godiya sosai Malam Ahmad, kuma wannan al'amari insha Allah muna fatan Allah ya gaggauta kawo ma al'umman Gaza da Falasɗin dukan ta baki ɗaya mafita a cikin wannan al'amari baki ɗaya.
Amin, amin.
Insha Allah ta'ala, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.